Shekara ta 2020 ta zo wa al'ummar duniya da ababen al'ajabi da ban mamaki da suka zama sanadiyar kariyar tattalin arzikin duniya baki ɗaya, musamman a wannan ƙasa tamu a Najeriya. Ɓullowar cutar corona al'amari ne da ya tada hankalin manyan ƙasashen duniya tare da jefa ƙasashe masu tasowa a cikin halin matsi da ƙaramcin abinci. Wannan ne yasa wasu daga cikin al'ummar ƙasar nan suke ganin da wuyar gaske a sake farfadowa da tattalin arzikin ƙasar nan kai tsaye. Malam Shehu ƙaramin ɗan kasuwa ne mai zagaye tashoshin mota da kasuwa, ya bayyana cewa a shekarar bara kamin ɓullar cutar corona da 500 ake masa cefanen gidansa, amma a halin yanzu sai ya kashe sama da naira 600,000.
Ni dai da yake gaskiya ɗan kasuwa nake, ina yawon talla ne, ko ba gaskiya ba. Da yanda abubuwa suke, mutum na hitowa ya ɗan zaga ya samu kila a ce 500 haka zai samu abin da ya ce ne. To a taƙaice dai yanzu gaskiya ko ₦1,000 ka samu, gaskiya ba za ta yi ma cefane ba, saboda yanayin tsadar abubuwa.
Shugaban ƙungiyar masu sayar da garin rogo a babbar kasuwar Sokoto, Alhaji Bashiru Ɗan Bello, ya yi ƙarin haske ga abin da ya samar da hauhawar farashin gari.
To shekarar da ta gabata muna sai da gari 4,500, ja yana 11,500, wari shina 4,000, 3,800, 4,500 don an sai su a shekarar ta wuce. Bana kuma gashi Allah gwada muna ana sai su a 13, 13,500, 12,500. Ga shekarar bara zuwa yanzu gaskiya an samu ƙarin 9,000, 8,500.
Shugaban ƙungiyar masu sayar da shinkafa 'yar gida, Alhaji Umaru Kalambaina, ya bayyana nau'in shinkafar da suke saidawa al'umma da kuma yadda aka sami hauhawar farashin shinkafar.
To gaskiya kaga shekarar bara musamman ana sai da gumi naira 30,000 ko naira 28,000, wanda wannan kuma har ma naira 25,000.
To me kawo hauhawar farashin?
To gaskiya na farko da abin da kawo farashin nan, na farko da akwai kamfuna waɗanda ke zuwa suna sayan shinkafan nan, waɗanda kamar kuka sani ne mutanen munan jihar Sokoto ko kuma mutanen karamar hukuma Maku local government sukan zo so shinkafa nan wurare daban-daban, waɗanda in ka diba da shinkafa nan muna sayan ta naira 8,500, wanda yanzu nan muna sayan shinkafa nan naira 17,500, muna sayan ta har naira 18,000. Kuma wannan abin da ya kawo haka shan shera kenan, wanda dalilin abin da ka haka na farko akwai kamfanin da ke zuwa suna sai, akwai suna a jihar Sokoto, akwai su wurare daban-daban, kuma sannan akwai mutane irin kan mutanen Kano, irin mutanen Katsina da dukkan wurare daban-daban da ka sani. Wa'annan mutanen da ke zuwa sayan su shi na ɗaya daga cikin abin da ya ƙara ma farashin abin ya canza yadda mutane suka san shi. Yunkurin da Muhammadu Buhari ya yi a cikin Najeriya a mangar noma ya yi ƙoƙari kwanda kuma alhamdulillah an samu ci gaba. Illai da matsalar da kullun da kai kira gare ta, musamman ga irin shiraron da aka hissuwa na harkar noma, wanda manoman riga wanda su kullun suke liƙe ga abin da ake son a cimma.
Abdullahi Isa malami ne a kwalejin kimiyya da fasaha ta Umaru Ali Shinkafi da ke Sokoto. A fannin tattalin arziki ya bayyana ɓular cutar corona da ta zama dalilin samuwar kariyar tattalin arziki a ƙasashen duniya.
Gaskiya kusan kowace ko kuma kowane fanni a wannan matsala ta shiga. Ta shiga a fanni na tattalin arziki, inda ƙasashe da yawa sun rufe ɓangare na zirga-zirga ta cikin gida da ƙasashen waje. Ta shahi fanni na gehen aikin noma, ta shahi fanni na gefen lafiya, ta shafi fanni na gehen abin da ya shafi a zirga-zirga na mu'amala, ta shafi fanni da dama na rayuwar al'umma. Uwa uba, duk ƙasar tana fama da abin da ake kira da cin hanci da rashawa akan ɓangarori da dama, wanda yake na daga cikin abin da ke kawo a koma baya ga abin da ya shafi tattalin arziki.
Haka ma Abdullahi Isa ya jawo hankalin hukumomin da abin ya shafa akan su ɗauki matakan da suka dace domin farfaɗo da tattalin arziki a ƙasar nan domin rage fatara da talauci da suka addabi al'umma. Ƙarshen rahoton kenan, Umar Bandi Ƙofa Kure.